Daga ka kai ta zuwa ga ƙungiya, to ta fita sunna kuma.
Sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta.
Ƙungiya siyasa ce.
Muna godiya Da kuke ba mu.
Akan magoya baya kar su fita. Ko ba gane ba ne? Yanzu izalun nan guda biyu, ka iya huɗu wannan ba za ta taɓa kai ku kuke taɓawa ba. Izalun nan guda biyu, A and B, da ta Kaduna da ta Jos, ɗan Kano ne duk faɗan da suke a shekarun nan akan faɗan rayu sunna ne? Ko a ina magana faɗan suke tsakanin su ya su ko ba kan wata sunna ba ne. Akan me suka yi? Shugabancin kuɗi, shugabancin kuɗi. To inda ko sunna ce, sunnan za ta raya. To amma su zama suka yi kai, kowa yana kare ƙungiyarsa, kar wannan ya fita ya koma ma wannan ya gaba jama'a tare da shi. Sai kowa yana kange nasa, wannan ya kange nasa, wannan ya kange nasa. Amma ga sunnonin manzon Allah da aka take su, suka yi shiru. Amma rabon motoci aka ji su, rabon miliyoyin kuɗi aka ji su. In siyasa ma kuma ta zo, to a nan kasa abin da suke yi, rige rige, tsere tsere. Idan aka wata fati za ta bar gwamnati, to wannan ƙoƙari take yi ta fara shiga don ta zama gaba gaba, don ta samu. Ko mu gane ba ne? A lokacin Buhari aka yi haka, kai lokacin Tinubu ɗin ma haka aka yi, haka aka yi. Kuma in wata siyasar ta zo, matukan kuna jin maganar su, haka da su, haka da su. A musulun musulun, a kaza kaza kaza, haka da su. Muna da masallaci dubu kaza. Saboda ne? Saboda 'yan siyasa san cewa su suke da jama'a, duk abin da ai da su, ko ba ka ba ne? Ya kamata talakawa hankalin ku ya gane, kada wani amfani da wajen siyasarsa da sunan addini. In dai sunna ne, sunna ne. Mu ji kana jijiyan wuya an taɓa sunna, mu ji kana jijiyan wuya in an taɓa wani hadisi, amma ba magana musulun musulun ba, ka yi ƙoƙarin kafurta mataimakinka. Ba mu ji ka kafurta shi a sake hannu da yi ba, ba mu ji ka kafurta shi kan sallama ɗaya da yake yi ba, duk ba mu ji ba. Sai magana da ya juya baya wa candidate ɗinka. To talaka, kar ku yadda yau dare ku, siyasa tana zuwa. Kar ku yadda. Kowa ya san halin da ake ciki a yanzu. Su ne musabbabi, su ne, su ne, ko ba su ba ne? Su ne, su ne, su ne. Yawa, kamar yadda na sha faɗa, halin da ake ciki a yanzu a ƙasar nan, in ka ɗauko rufinsa, asalinsa Buhari ne. Tinubu ɗorawa ya kai, Buhari ne. Duk sharrin da ake ci, Buhari shi fara yin sa, shi ne asal wannan ɗin. Kuma ni ka gane, ba wai son kai ba, ni wannan kusa na wajen da nake bashi, he is a frankly man, bai yaudare ku ba. Kun san bai yaudare ku ba? Dama ya ce in ya hau zai cire subsidy, ya kuma ya cire. Haka ne? Kuma ya cire. Aka tambaye shi, mai ka shirya ma arewa? Ya ce shirya bai shirya mata komai ba. In ji a bakin wannan Naja'atu na ko tun kafin zaɓe na shi ba a filin tafiyar saki shi bai muku ba mu ya burce ku ba ba. Kuma dama shi bai muku su alƙawura ba, dan yi kaza, dan yi kaza. Bai ce muku taliya za ta dawo kaza ba, bai ce muku man fetur zai dawo kaza ne wajen sauƙi ba, bai ce muku shinkafa za ta dawo kaza ba, bai muku magana. A'a, ɗorawa dai kuma ya ɗora, ya ɗora. Daga in kun ga laifi, ku ga laifin kanku. Amma shi Buhari shi mutane ƙarya yaudare su, ya nuna wa talakawa za su samu sauƙi, kuma suka shiga musiba a gwamnatinsa. Wannan ya zo ɗora. Wannan fa gaskiyar magana ke gama komai son da kake Buhari, wannan ita ce gaskiya ne. Buhari ne, yawwa, Buhari ne. Saboda haka nan in zaɓe mai zuwa ya zo, ku ya tara. Yawwa, kada wani malami ya zo da ɗan rawaninsa a baya kucin ya zo muku ƙarya, ku saurare shi. Ko ku gane ba ne? Yawwa, yawwa. Na biyu, maja. A'a, to ai maja kuma ita ce kankat. A kuma ai maja kan kuma ita ce kankat. Ai maja ita ce take son ta kare aƙida na alwala wal bara, aƙidin kishin musulunci, son wanda yake son Allah da ƙin wanda yake ƙin Allah, da son wanda yake son sunna da ƙin wanda yake ƙin sunna. Wannan asali ne aƙidar duk wani mutumin kirki. To maja tana son ta karya wannan, ta nuna ma da kirista da musulmi da ɗaya ne, da ɗan bidi'a da sunna da ɗaya ne.
Ko gane ba ne? To wannan shine kashin bayan da aka makircin da aka bullo kenan. Yawwa. A karya maka aƙida, ƴaƴanmu su taso su zanto ba sa kyaman kowane irin addini, to yayi daidai. Ba sa kyaman kowace irin aƙida, to yayi daidai. To zan da ake so a je kenan. Akwai shugabanninta a Kano, akwai a Kaduna, akwai a Abuja, wasu ma Bauchi ma na akwai su. Aikin kenan da aka na kwangilan suka ɗauka kenan, a fitar da 'ya'yanmu da suke tasowa yanzu da jikokinmu kyaman wani addini, kyaman wata aƙida. Sai ka ji sun yi taro a Yobe, baka ji ba ne? A Yobe nan sun yi taro, aka dinga sako malaman Shi'a da na Tijjaniya da ƙaryar Ahlus Sunna, duk sun yi taro a nan. Sun yi taro haɗa kai, a daina kyaman kowa. Wasu in dai ka ce la ilaha illallah shikenan, kaga an koma mai kenan, khawarijanci, menene menene, murji'a kai, murji'a nake, an koma murji'anci. La yadurru, menene, la tadurru ma'siyatu ma da'a. Akwai abin da suke faɗa da wata ƙa'ida suke kawo mene, la yadurru al-imanu ma'asiya, cewa ba abin da ya cutar da imanin ka dan kai sabo. Duk sabon da kai, in dai ka ce la ilaha illallah kaulan, magana ta kare. Da mashayin gida da mazinaci da dan luwaɗi, daidai imanin su yake da Abubakar Siddiq. Ita ce aqidar imani, la al-imanu la yazidu wa la yanqusu. Sai sa Imamu Bukhari har babu akan wannan matsala. Allah ji kansa, Allah na amshe shi Imamu Buhari. Ba maganar su ba, daidai ne, imanin kowa ɗaya yake. Dan mutum ya fi ka ibada, ya fi ka kaza, ya fi ka kaza, babu. Kai dai kawai ka faɗa bakin magana ta kare, kai aikata komai. Ba ga wannan rusa musulunci ne. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, sai Allah ce mene? Wa zidnahum huda. Ashe Allah yakan kara mutum shari'a da imaninsa. Suka ce imani ba karuwa. Allah sauka. A gurguje, time can baya yawa kai. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin ya Allah. Eh.
Addinin Musulunci yana shan wahala a wajen musulman da suke cikin addini.
Gaskiya ne.
Da ƴan gargajiya, da ƴan ɗabi'un nan ma da ƴan shi'a. Wallahi ma da yadda suke wahalar da addini. Abun baƙin ciki shi ne wallahi ma da ba a gane addini yana shan wahala ba sai gaba. Wallahi.
A yanzu ma an gano na shan wahala. Ai babban dalilin da yasa ai na fara faɗa ba gabatarwa na, babban dalilin da yasa addini ke shan wahala ko kuma bid'a take karuwa saboda gwamnati. In ba a samu tsayayyen gwamnati mai faɗa da bid'a ba, to bid'a takan yaɗu ta yi ƙarfi cikin al'umma. Kun ga Saudi Arabia, wallahi abin da ya rage wa 'yan bid'a ƙarfi a can saboda gwamnati. Wallahi da a Saudi Arabia an samu gwamnati mai goyon bayan bid'a, wala da aikin hajji ma da tun ya lalace. Da ka ga yanzu kabarin manzon Allah, wala da ba a komai da sai shirka, da Ka'aba ba a komai sai shirka. To samun wannan gwamnatin, ba mu ce ba sa kuskure, suna da kurakurai da yawa, amma dai wajen daƙile bid'a da shirka, wala dole ka sara musu. Don yan bid'a ba a barin su. Dan wai wani lokaci sun gani masallacin manzon Allah, wancan zauna can ɗaya, wancan ɗaya, ana kallon juna, wai ana zikiri, wanda ƙarya suke game da su, za su daina wannan, duk hayaniya suke, sun sani ƙarya suke. Inda za su yi shekarun baya da sun yi, ai ba da ba su ba, a ba da ba su ba. Ɗakin Ka'aba ka zo da wani abu ba san shi a zamanin manzon Allah ba a barka. Masallacin manzon Allah ka zo da wani abu ba shi a zamanin manzon Allah a barka, ba da barka ba wallahi. Ba da barka ba. Saboda kan nan yan bid'a sun samu gwamnati ba ruwanta da addini. Ka shigo da duk abin da ka ga dama, sai sa ga bid'a ta yaɗu, sharri ya yawa tsakanin al'ummar musulmi. Saboda yan bid'a suna ta yaɗa ta. Suna ta yaɗa ta. Har suna ɗiba wani suna lalatattun halin suna goyon bayan su. Har yanzu ana so a kasa bambance tsakanin me sunna me bid'a saboda tasirinta. Sai za wallahi wahalan da muke shi a Najeriya yanzu, mu masu karantarwa, malaman Saudi Arabia ba sa shan rabin sa. Ba sa shan rabin sa. Me dalilin da yasa ba sa shan rabin sa? Gwamnati ta isar musu da wasu ayyuka. Ta isar musu. Yanzu a Kano ko ne da yi wani littafi da yi, littafin cike yake da bid'a da zagin magabata da sharri. To ba gashi ya yaɗa shi ba, ina Saudi Arabia ne ya sai yaɗa? Kaga bai sa ba. To amma yanzu da ke ya yaɗa ba ruwan gwamnati, mu ne masu shan wahala, mu ne muke ta inkarin littafin, ne littafin Madatai. Littafin da Madatai da yi, Amma in Saudi Arabia ne ba, gwamnati ta isar mana, ita za ta yi maganinsa, ta yi maganin littafin. Akwai wani wanda ya littafi a Riyadh, ya wasu maganganun banza, aka yi masa bulala 40, aka tara littafin, aka sa ya kona da hannunsa, sai kuma ya sake bugawa. Kaga ya zama darasi, gobe zai sake ba. Amma mu ba nan sai a gayyaci wani kudugun dan siyasa ma mai neman kuri'a zai buɗe littafin ya tallata shi, sai da ba da taimako ma. Ko ba ka ba? Sai an gama shari'a ce a gayyaci wani honorable, a ce shine zai fara gabatar da littafin, launching ɗin littafin shike, amma ya ba da miliyoyi. Shi kuma bai san addini ba, ya yi ne don siyasa, don ya samu goyon bayan wannan ƙungiyar ko wannan mai littafin. An yaɗa shari'a cikin al'umma. Amma Saudi Arabia haka ba zai faru ba. Yanzu Saudi Arabia ko rediyo kake saurara, da ka saurara hankalinka a kwance. Da a sa malamai 100 ko nawa ne, ba za ka ji malamin bid'a ko ɗaya ba, ba za ka ji ya faɗi wata magana da za ta kawo maka haushi, ranka ya ɓaci ma ka ce sai ka mai da raddi ba. Babu wannan. Gwamnati ta isar maka. Duk wanda kaga an saka shi, to malamin sunna ne, ya san me yake, ko malami ne, malami ne. To amma mu nan kowane kare da jaki da dabba ya zo a saka, ga mata, ga yara, ga marasa ilimi, in kai shiru a halakar da su. Yasa kullum mai da raddi, kullum mai da raddi. Har wani lokacin abinci ma ba ma iya ci, kana research ya dagulo muku wata magana da dole kai kayi magana, kai kayi bincike, in ka bari ya batar da dubbai da shubuhat. Dama mutashabiyat suke bin su yan bidiya, mutashabiyat. Allah ya tsare mu. Ta mu to Abdullahi karama na ƙarshe lokaci. Wa alaikum assalam. Babban hatsarin maja da cin amanar al'ummar musulmi da take yi a yanzu, daga shekara 5 zuwa yanzu, duk wanda ta jami'ar islamiyya ta Madina ba ga shi da tasirin al'umma ba. To ba ka buɗe ƙofa ba. Kun ji abin da ya faɗa? Ya ce ɗaliban mu suke fito yanzu a jami'ar islamiyya ta Madina, ko sun fito yanzu da suke fito da shekara 5 zuwa yanzu, ba sa tasiri cikin al'umma. Me ne yasa ba sa tasiri wajen karantar da asalin sunna? Ba raɗe-raɗe ba, ba kame-kame ba, ba lanko-lanko ba. Suna saukowa Najeriya akwai masu kashe musu gwiwa. A'a, na sani, wani su Imamu Ahlus Sunna su suke wannan aikin. Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a suna nan a Kano. Duk wanda ya fara dan wani kirkira ce kai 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 za su kace ka. Haka Albani ya faɗa. Daga ka sauka da zafin ka, sunnan gata nan da ɗumi a ce kai. To amma mu da muka dawo mu ba mana wannan ba. A'a, mu ba mana ba. Wa zai mana to? Mu yadda muka ɗebo ta haka muka ba da ita. Ba mata kwaskwarima ba, irin Malam Jafar, Allah ya ji kansa. Shi ma da ya ɗebo ta haka ya taho da ita. Adam Albanin Zaria karatu ya kawai wajen malaman Madina da wajen Makka, bai jami'ar Islamiyya ta Madina ba, amma da ya ɗebo haka zo ya bayar. Haka dai ya bayar. Mun san akwai su da ku da yawa da suka ɗebo haka suka bayar, ba raɓe-raɓe, ba maja, ba interfaith. Muna da sani. A jami'a ta canja, na yadda wannan na sani, ba wani tattauna shi ba ne nan. Ka san li kulli makanin maqam wa li kulli maqalin maqam, kowane magana ko wurin ta. Mun san, mu muka san canji ba, mu muka sani da muka zauna wurin, mun san yadda environment din yake yanzu, mun sani. Eh, Allah taimaki gaskiya duk inda take. Kusan lokaci yayi, to baka ƙara ba ko?
Ko shi ne da za ka yi nasiha ma ɗaliban da za su fito bayan dan bayan kun wuce dole su za su zo su mai gurbi.
Wato wani sharrin da aka yi, ita kanta jami'a din akwai ƙungiya da aka kafa a cikinta, waɗanda su kansu suna kashe ma ɗaliban gwiwa da irin wasu maganganu nasu na shubuhat da suke kawo a matsayin wasu masu hikima ne, masu iya da'awa ne, wanda
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a koda yaushe.